Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mata kala huɗu ne. Mata kala huɗu ne. Akwai kyakkyawa. Kyakkyawa. Akwai mai kuɗi. Akwai 'yar manyan mutane. Akwai mai addini. Wacce kake so a cikin hudun nan? Kai yanzu ga yanzu mu sato tsaya kai Malam Habibullah, ga kyakkyawa amma ba tarbiyya, ga ko mai addini ba kyakkyawa ba, wacce za ka ɗauka? Za ka ɗauka Habibullah?
Ce in dai a Turai ne, ya ce in dai a Turai ne.
Saboda mun taɓa yin haka da wani, sai na ce masa ga kyakkyawa ba tarbiyya, ga kuma wata ga tarbiyya da addini amma ita kyanta bai kai na wancan ba. Sai ce, "Malam, kyakkyawa zan ɗauka sai in gyara ta." Na ce to in bata gyaru ba fa? So kaga tun daga nan jaraba take zuwa. Sannan kowa abin da ka aje wani shi zai ɗauka, abin da ka ɗauka shi wani zai aje. So da haka kowa akwai irin kalan matar da yake so a halitta, a ɗabi'a, a gari, a yanayin jiki, a yanayin halitta, a yanayin karatu. Kowa da irin matar da yake so. Saboda haka wannan consultation ne, sai mun zauna da kai tukuna na fayyace maka siffofi 44 na mace, sai ka biya ni, sai in maka lacca ta awa ɗaya.
Na'am.
Gaskiya ne.
Yau amma dai general ka ɗauki mai addini, ko tana da kyau ko tana da kuɗi, ko ba ta da kyau ko ba ta da kuɗi, in dai ka ɗau mai addini ba za ka yi nadama ba. Dalili, kuɗi na ƙarewa, in dan shi ka aure in ya ƙare sai an rabu. Kyau yana ƙarewa, da an haihu an haihu an haihu haihu an yi shekaru sai fuska ce tamoji tamoji, shekaru sun tafi, ƙuruciya ta ƙare, kyau ya ƙare, kaza ya ƙare, sai ga mutum ya fara juya mace baya. Shi kuma so ake bayan kun yi aure da shekara 40 ya zamo a zuciyarka bata canza ba kamar yadda take amarya. Ba ku abin da zai sa ka riƙe mace shekara 40 bata canza a zuciyarka ba in ba addini ba. Shi yasa mutum ya ɗau mai addini ba zai nadama ba. Amma ba a hana ka auren kyakkyawa ba, ba a hana ka auren kowace kala ba, amma dai addini ya zama shine sinadarin da ka fara dubawa. Kyau ya zama na biyu ne ko na uku ko na huɗu, amma ya zama addini shine farko. Da ka ga mai kyau kuma tambayi yadda take da kyan nan, addinin ta ma da halin ta ma haka yake da kyau. Don wata mucijiya ce, kana ganin ta da kyan nan, amma ta dubga maka wani bala'in wallahi sai ka caka kan ga wuka. Saboda haka a fara duba kyan hali da kyan addini kafin a duba kyan fuska da kyan halitta.